Shine wannan warin jikin da na faɗa. Na gaya muku maganar warin jiki, na kuma faɗa me za a yi amfani da shi ko? Muna ganewa? Idan aka cire mata gashi na jikinta, dan lokacin bata iya ba, sai kin sa ido, sai ki nema akwai abubuwan da ake amfani da shi a gyara mata. Muna ganewa? Lemun tsamin nan da kuka sani. Muna ganewa? Lemun tsami yana da zafi, lemun tsami iri biyu, babban ko ƙarami, yana ɗauke wari. Shi yasa bayan shi ma idan kika ɓare bayan shi ka busar da shi, ana iya zuba shi a garwashin wuta a turara jiki da shi. Sai ki samo menene, zaki iya samun dankalin Hausa a yanka shi ko dankalin Turawa a yanka shi a goge wurin da shi, ana iya yi. Mun gane wannan? Duka ana iya yi. Tumatiri ɗanye ana iya yanka shi a goga wurin. Cucumber ma duka ana iya yankawa duk a goge wurin, ki gyara jikinki da shi. Ki samo zaitun. Kin gane zaitun? Zaki samo zaitun ko ki samo man ɗanyen kwakwa, ki samu haka ana goggoga mata. Ta tafi ta yi wanka, koya mata. Ɗan siya daidai ki ajiye mata, ɗan handkerchief ɗinta ki ajiye mata, in ta je fitsari ta dawo ajiye mata. Idan haila ta fara, lokacin da yarki ta fara haila, idan Allah ya sa kuna da pad da za ta sa, pad ɗin saboda chemical ɗin da yake ciki bata saba ba, a nemo zaitun a ɗiɗɗiga a jikin pad ɗin. A ɗiɗɗiga. Other centers in naje ina yin practical, in kawo pad nuna miki yadda ake sa pad ma, da yawa ma ba daidai muke sawa ba. Kun san bakin pad akwai ƙarami akwai babba ko? Ba yawanci mutane suna sa ƙaramin ne ta gaba, babban ne ta gaba. Muna ganewa? Ƙarami pad ba yana nan nan ƙarami nan babba ba? To yawanci sai kiga an sa ƙaramin ta gaba, babban ne ake sa ta gaba. Wannan inda yake da yawa babban shine ta gaba, ƙaramin ne ta baya. Sai a ɗiɗɗiga zaitun akai ko a ɗiɗɗiga man kwakwa, sai a sa, sai ta sa. Idan jini ya zuba, sai ki koya mata samu ruwan ɗumi, ta je ta yi tsarki, ta nemo handkerchief masu kyau ta tsantsame, ta nemo wannan man kwakwan ko man zaitun ta shashafa a jikinta, sai ta sake mayarwa. To zai wahala cuta ya kama yarki. Idan kuma ba da pad ake amfani ba, sai a nemo tsumman karan da take yi din, sai ki yanka tsumman karan daidai daidai size din, a koya mata. Muna ganewa? Kowanne muna taɓawa. Muna ganewa? Sai ki yayyanka, sai ki koya mata. Idan kika koya mata, sai ki ɗebi pants ɗinta da brassieres ɗinta da wannan tsumman da underwears ɗinta. Ina wannan toka, itace na toka wanda muke aiki da shi, itacen ita karan kanta, sai ki samu gwangwami guda shida, gwangwami guda shida, gwangwamin alale guda shida ko, sai ki tankaɗe, sai ki samu bokatin ki da yamma kamar ƙarfe 4, sai ki sa shi a ciki, nemo ruwa ki zuba a ciki, ki bar shi ya awa nawa? Ya awa 4, da ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 8 na dare. Zai kwanta a ƙasa, sai ki tsiyaye wannan ruwan a hankali, sai ki nemo pad ɗin, sai ki nemo pant ɗinki ɗin nan na faɗa, sai ki jiƙa a ciki ya kwana. Washe gari ki matse su, ki kai su ruwan omo, ki wanke su ko sabulu, ki shanya su a rana, sai a naɗe mata, sai ta ajiye. Idan ta gama hailan tana sa tana wanke tana sha, in ta gama hailan sai a sake mata. Ai haka ki koya mata, kina koya mata tsafta. Kin ga ta san wannan. A lokacin da take haila, ta guji shan ruwan sanyi a fridge, ta guji shan ruwan sanyi a fridge dan Allah. Muna ganewa? Kar ta sha ruwan sanyi a fridge. Muna ganewa? Za ta iya shan normal temperature, kamar yanzu ana zafi, amma in ana sanyi most likely ba ta riƙa shan na ɗumi, ta riƙa shan na ɗumi. Akwai abubuwan da ake avoiding, sai irin fruit su cucumber nan idan tana haila, su vegetable, akwai kamar irin su cabbage, ba a son tana ci lokacin da take haila, ko lokacin da take biki, ko lokacin da ta yi bari. Muna gane wannan? Ta wannan lokacin kuma ana son ta riƙa cin abinci ta goshi in tana haila. Ba ku ga mai jego tana cin abinci ta goshi ba? To ita ma ana son ta ci abinci ta goshi, a kula da ita. Idan ba haka ba, tana kankan wanda kike gani sai kiga ta fara tusan gaba. Ba fa sai mai jego ba ne take tusan gaba. Idan kuma aka aurar da yarki tana tusan gaba, ki rubuta ki aje, ba namijin da zai same ta ya mace. Ki rubuta ki aje. Macen da take tusan gaba, in an kai ta gidan aure, ko budurwa ce ba taɓa zina ba, za a same ta a buɗe, saboda sojojin gaban sun ƙone. Idan ba mu sa ido akan yaran ƴaƴanmu da yawa ana koro su aure, ba ƴan iska ba ne, saboda baki sani ba, baki kuma koya ki sani ba. Mun gane wannan? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu mai da hankali ko. Sannan za ta zama mai yawan kyauta. Za ta zama yarinyar ba za ta zama tana da yawan kyauta. Kun san me? Saboda siffanta na tausayin na ya fara bunƙasa jikinta, uwa ce. Ba ku ga uwa ba, idan tana cin duk abin da take ci, in yara su zo sai ta raba musu. Ba kwa gani? To wannan kyautan sai ta fara sha kawai, sai ta ga tana ba da kaya anyhow. In baki mai da hankali ba, kayan ki ma ta ɗauka ta kyautar. Ba nata ba ma sai ta kyauta. Ita kyauta, sai ta kyauta, sai ta kyauta anyhow. To wannan yana nan ba wai zaki riga masifa ba ne. Ki kira ta, ki tantance abin da ba naki ba, kar ki bayar. In kuma zaki bayar, saboda baki da wayo sosai, ki bayar ki zo kuma kar ki ki koya mata rowa. A'a, abin da zaki ga zaki taimake ta, a bayar, a bayar. Kuma shi yasa Ake wannan shi yasa iyaye mata sun fi zumunci na da fa, ni ina faɗa kullum na da, ba na yanzu ba. Domin iyayen yanzu banda rowa ba ma koya ma 'ya'yan komai. Iyayen da su ne idan zaki wa yarki riga, kina tuna ƙawarta zaki mata the same riga. Idan kayan ki zaki je kaza kaza, zaki kayan kwalliyanki, kayan kwalliyanta, komi za a yi. Wallahi komi za a yi. Yarinya ne an miki takwara, idan sallah ya zo zaki sayi dan daidai abu, ko da warwaro ne ko wani abu ki bayar kai. Yanzu takwaran duk ba wahala ba ne? Ba haka ba ne? Ba ƙara zumunta ake yi ba, ba zumunci ake kullawa ba. A je wanda zaki ga wayannan, so lokacin ma ba wani tunanin wani maraya wani waye. Zaki ga babanki yana kwanciya yana mutu, abokin shi, aminin shi zai ɗauke ku, aminin shi zai ɗauke ku kuma ya riƙe ku. Muna taɗi da wata malama, tana gaya mata ce tunda ubanta ya kwanta ya mutu, ta nuna min wani malami, ta ce wannan malamin shekaru 17 zuwa 18, ta ce kullum sai ya kayan sallan da yake wa 'ya'yansa guda uku na haka yake musu. Ta ce sai namiji ya yi aure tukunna yake fita daga layi. Zumunci ne. Yanzu ba shi yasa ba ake ta foundation marayu suna wahala, ba shi ne ba? Sai a zo kullum da kwano don wulakanci, wai muna wai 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 a sa kuɗin marayu. Dangin ku marayu ne guda nawa? Kayan ƴaƴanki guda nawa ne a cikin akwati baki ba su ba? Ba shi ne ba? So zumuncin da muka yanke, wannan zumuncin shi yake bibiyar mu, muna shan wahala. Shi muke shan wahala. Ƴaƴanki na cin abinci, abokanan su zo kin koya a ƙarƙashin gado. Maimakon ki koya musu dankon zumunta, a'a, farcen su yayi wannan, yanka musu farce, wanke hannu, sa musu tabarma, zo ku zauna ku ci. Wannan zuwan da za su, kina lura da monitoring, kina monitoring din tarbiyyar su, wannan zai taimake ki. Amma yanzu babu komi, kina boyewa kif kif kif, har dariya kike, kin yi wa ƴaƴanki ke kayan sallah guda bakwai, wancan bashi guda ɗaya, kina dariya kina murna, kina dariya kuna murna. Tsakanin da Allah, ƴaƴanmu ban koya musu tausayi ba, ban koya musu tausayi ba. Akwai tashin hankali fa, akwai tashin hankali. Gaskiya ya kamata mu canza hali. Abin da za mu yi shine mu riƙa bincikan kanmu. Kar ki, wallahi yanzu misali mu je wurin sallah, ki je jam'i a matsayin ki na ya mace, ki je jam'i wai a hada a nan. Jiya ina kallo wasu wai dan an ce su shiga cikin masallaci a tara sahu, ta gwamnati tafi gida, nace su tafi. Wallahi juyawa suka yi, tana juyawa. Kai yanzu mutum mata bata ji kunya na ba, ta tsaya ta kalle ni, bata ji kunya na ba, amma ba ma a matsayin na malam Toriya, a matsayina na uwa, a matsayina na uwa in zauna zan gyara ki a sahu, ki ce ke ba za ki shiga ba, ki kama hanya ki tafi. So dama ba sallan ya kawo ki ba, wallahi ba sallah ba ne ya kawo ki. In kin san darajar sallah ba za ki girman kai ba. Nan na gaya mana abubuwa guda uku da yake ja mana masifan zunubai. Girman kai yana ciki, girman kai ne kuma wannan girman kai ne. To iyaye ba mu gyara ba, mu ne mu ya mu ne, daɗin abin shine mu ya mu ne, kowa ya san kowa, kowa ya san kowa. Ba za mu gaida iyayenmu ba, ba za mu gaida iyayen wasu ba, ba mu san darajarsu ba, ba mu san kimarsu ba. To haka yaran za su balaga, ki ga aje auro yarinya, auro damuwa. Ai ta kora mana su, muna magana mu ce ana ta sakin mana yaya, ai ta kora mana su. Wallahi mu gyara. Ma ya yarki ta fahimci cewa dama kin saba yawon biye-biyen bokaye da yan tsubu, ita ma ta kullo ƙarya ta zo ta gaya miki don a kai ki gidan boka. Sai kuma za ta zo ta fara rashin kunya. Muna ganewa cikin balagan ya mace akwai rashin kunya. Idan kika lura in yarki bata balaga ba, nan da nan tana son ta yi aiki, ta miki wanke wanke, ta miki shara, ta miki aiki, ta miki komai. Nan da nan tana so ta kutsa kai. Tana fara balaga, tana fara balaga, sai kiga da kirara kiranta. Wannan ƙwayan halittar suna sa mata kiwiya, saboda ko wasu sassa na jikinta suna ƙara ƙiba. Sai kuga tana da yawan bacci. Haka ne? Tana son bacci. Kuna da yaya ai. Muna faɗa ne out of experience. Sai kiga kina tunawa, sai kiga tana da son bacci. Haka ne? To wannan baccin sai kin control din shi, idan baka ba za ta zama gazama. Idan baka ba, ba ta da schedule. Yaya schedule ɗinki yake? Ke uwa yau a tara uwa, mu tara iyaye 10, me schedule ɗinki a gidanki? Karfe nawa kike tashi? Shi yasa idan Ramadan ya zo iyaye da yawa suna wahala. Wasu sai sun yi ciwo. Ɗan ƙiyamun laili raka'a bin nan ba kya yi. Ƴaƴanki ba kya tasu su yi. Mun dawwama da masu aiki, mun ga mu da ƴaƴa mata, amma mun dawwama da masu aiki. Ko kina da masu aiki, kira ƴaƴanki, jona su, raba musu aiki tare su yi da masu aiki. Koya musu, domin ƴaƴan masu aiki su sun ci riba. Iyayen su karanta da su aiki har sun zo suna miki, sun ci riba, iyayen sun musu tarbiyya, sun ci riba. Ke nakin nan da kike gani gata su ne wahalallu. A kai su aure su kasa zama, ba san ma wanda za su aura ba. Shi yasa kullum yau muna neman masu kuɗi. Ko ɗan luwaɗi ne, ko ɓarawo ne, ba abin da ya dame, muna son masu kuɗi. Ba ki san inda kasuwa za ta fara ba fa, ba ki san inda ciniki zai fada ba, ba ki sani ba.
Amma kina zaune, yarinya bata iya wanke wanke ba, dan renin wayo da lalacewa, tsohuwa tana nan tana neman ta rufa wa kanta asiri, sai ki an ce baba su wancan sun gama shara. Na taɓa yin wani.